من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan yammaci mai albarka bayan wunin 15 ga watan Ramadan, shekara 1447, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Jiya mun karanta aya ta 70 a cikin ayoyin Suratul Isra. Yau kuma da yardar Allah a wannan majalisi namu da ke masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, za mu ɗora daga aya ta 71. Allah ya mana muwafaka mu karanta a daidai, mu kuma fahimci daidai, mu kuma yi aiki da shi, kuma ya sa ya zama mana hujja a ranar kiyama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace al'umma ko kowace tawaga ko kowace jama'a, za mu kira su tare da shugabansu. Faman utiya kitabahu bi yamini, to duk wanda suka zo a cikin tawagarsu sai suka zama cikin waɗanda aka ba su littafinsu da hannun damansu, fa'ula'ika ya ƙara'una kitabahum, to waɗannan za su yi ta karanta littafinsu cikin farin ciki, wala yuzlamuna fatila, kuma ba a zaluntar su komin ƙarancin zalunci. Wa man kana fi hadhihi a'ma, amma duk wanda ya kasance a cikin wannan rayuwar ta duniya cikin makanta, fa huwa fil akhirati a'ma, to sai ya fi zama a cikin makanta mafi muni a waccan ranar ta lahira, wa adallu sabila, kuma sai ya kasance a hanya da tafi ɓata sama da ɓatar makanta da ya yi a nan duniya. Bayan ayoyin da Allah ya faɗa Waɗanda Allah ya ce ya girmama bil'adama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kuma ya fifita shi akan da yawa cikin halittu. To sai Allah ya ce, tunda Allah ya muku wannan, to ku kiyayi ranar kiyama. Ku yi abin da zai sa ku tsira a ranar kiyama. Kuma ku san suwaye za ku bi a nan duniya domin shiryar ku. Ku kuma rabe tsakanin waɗanda za su shiryar da ku da waɗanda za su ɓatar da ku. Magana da aka yi akan sanin Ubangiji da haƙoƙinsa da kuka ji a baya, ku kiyayi waɗanda a cikin maganganunsu da ayyukansu za su raba ku da hanyar Allah. Ku bi hanyar waɗanda za su jagorance ku ne akan tafarkin Allah. Saboda duk abin da kuke yi, ku riƙa tuna yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar da za mu kira kowace al'umma, bi ma'ana kullu jama'atin wa kullu firqatin, shine ma'anar yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, wannan bi imamihim da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, malamai sun yi masa fassara kamar yadda Ibnul Jauzi a cikin Zadul Masir, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce har guda huɗu. Waɗansu suka ce al'imam da ake nufi jagora na mutane a nan shine annabin al'ummar. Ranar da kowace al'umma za ta zo, shugabanta wanda shine annabinta yana jagorantarta. Waɗansu kuma suka ce ranar da za mu kira mutane su zo ƙarƙashin littafinsu, bi ma'ana littafin da aka saukar wa annabinsu, wanda wannan littafin shine jagoransu. Waɗansu kuma suka ce ranar da kowace mutane za su zo ƙarƙashin littafinsu wanda aka rubuta ayyukansu a ciki, wanda mala'iku suka riƙa rubutawa. Waɗansu kuma suka ce ranar da kowace tawaga ko jama'a. To waɗanda suka yi fassara ta farko suka ce ma'anar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace jama'a da shugabanta, sai suka ce bi ma'ana bi nabiyyihim alladhi ursila ilaihim. Suka ce saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wali kulli ummatin rasul, fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Allah ce kowace al'umma tana da manzonta. To haka za a ajiye al'ummar, sai a ce a jira annabinsu ya zo. Annabinsu yana zuwa sai a fara shari'a, sai a musu shari'a a gaban annabinsu. Kuna fahimta ko? Suka ce wannan ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya kake tsammani, ya kake hararo ranar nan da za mu zo da kowace al'umma da annabinta, da za mu zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan al'umma? Kaga shine shugaban al'ummar, don haka shine mai shaida a kanta. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula. Da ya ce ranar da za mu tayar da kowace al'umma sai mu tayar da mai shaida a kansu, kai kuma za mu zo da kai a matsayin mai shaida a kan waɗannan. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Ranar da za a zo da annabawa da masu shaida. To wannan cewa wa ji'a bin nabiyyina shine ma'anar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Fassara ta biyu ita ce waɗanda suka ce ba annabin mutane ake nufi ba, ana nufin kitabu a amalihim, Littafin da aka riƙa rubuta ayyukansu a ciki. Suka ce ai littafi Allah ya kira shi da suna imam, ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu mun rubuta shi, mun yi documenting ɗin komai a cikin littafi mabayyani. To sai suka ce wannan littafin shine kitabu a'malil ibad, littafin da aka riƙa rubuta ayyukan mutane. To kowace al'umma idan aka zo da su, wa wudi alkitab, sai a ajiye littafinsu, rekod ɗin mutanen nan, duk mala'ikun da suka yi aiki na rubuta ayyukan waɗannan mutanen, sai a ce ku kawo don kar a haɗa su da na waɗansu, sai a tara su a wuri guda, sai a ajiye littafinsu. Sai aka ce alkitab kamar littafi ɗaya ne na duka mutanen, saboda yana comprising dukkan abin da mutanen wannan zamanin ko wannan wato tawagar suka yi, sai a ajiye. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. A lokacin ne zaka ga masu laifi suna ta jin tsoron kar a buɗe littafin nan ba. Duk abin da za a yi, a yi fa, kar a buɗe littafin nan, don sun san a ciki ba kyau. Wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab. Idan aka fara karantawa sai su ce wa kai can, wani irin littafi ne? Ni kan ina kyautata zaton cewa yau kan yau ne zan ga sakamakon wannan takardar. Na ji daɗi wa ne, na ji daɗi. Shine wanda Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Zai riƙa zuwa wurin mutanensa cikin farin ciki. Dubi littafi, karɓa karɓa, duba mun, duba ka gani. Amma wanda aka bashi littafi ta hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai ce kai cona, ina ma da ba a banna wa littafin ba, ina ma da har yanzu ni ban ma san result ɗina ba, walam adri ma hisabiya, ya laita haka kanat alqadiya, ina ma da ban mutu ba, ai ina ma da mutu kawai, ina ma da na mutu magana ta kare, ba za a zo nan ba, da na mutu kuma ba za a tashi ba. To wannan shine faman utiya kitabahu bi yamini, duk wanda aka bashi littafin sa ta dama. Ba wai in aka zo baka kai ne zaka zaba ko ka karɓa da dama ko ka karɓa da hagu ba. Idan kai mai karɓa ta hannun daman ne, kawai za ga daman ne ya mika, saboda ranar baka da iko akan hannunka sai yadda aka juya shi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, hannun ma za ga yana magana, wa tashhadu arjuluhum, kafarka za ga tana magana. Kawai za ga hannun dama ne ya mika, hannun hagu ba za ka taba iya motsa shi ba, sai dai ka karɓa. Idan kuma ka yi aiki na hannun hagu ne, to hannun dama ba zai taba iya motsi ba. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, haka mutum zai mika hannun hagu ya karɓa. Yadda kai a hagunce haka zaka gani a hagunce. Wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunci kowa shay'an komin karancinsa ba. Balarabe yana amfani da alfatil don ya nuna tasgiri, don ya nuna kaskantar da ƙarancin abu. Amma asalin ma'anar alfatil, shi Allah ya faɗe shi a cikin ƙur'ani sau biyu, ɗaya a suratul nisa, ɗaya a nan. Sannan akwai kuma Allah ya faɗi annaqir, shi ma a cikin suratu an-nisa. To sai a can gaba cikin suratu Fatir Allah ya faɗi al-qitmir. Waɗannan abubuwan guda uku dukkansu a jikin ƙwallon dabino suke. Ku ji bambancin su. Idan ka ɗauki ƙwallon dabino, bayan an ɓare dabino, an cire dabino, za ka ga akwai ƙwallon. A jikin ƙwallon za ka ga akwai wata 'yar leda da ta lulluɓe ƙwallon, farar leda. Banda wannan leda da ta lulluɓe ƙwallon, a ɗan tsakiya inda tsagin ne ke akwai wani ɗan zare a ɗan tsakiyar. Kuna fahimta?
Sannan kuma a tsakiyar wannan tsagin, a can ƙarshensa, akwai wani ɗan ƙaramin point, ɗan ƙarami. To wannan ɗan tsinin point ɗin ƙarshen da yake saman dabinon shine annaqir, shine wala yuzlamuna qadra an-nuqrati allati ala nawati tamr, shine gwargwadon ɗan wannan ɗigon da yake saman ƙwallon dabino. So ko ɗan gwargwadon ɗan wannan abun ba za a zalunci mutum ba. Wala yuzlamuna fatila irin na nan da kuma ɗayan na cikin Suratun Nisa, shine ɗan zaren nan da yake tsakiyar tsagin dabino, shine wala yuzlamuna qadral khayti alladhi ala shiqqin nawa. Ba za a zalunce su ko da gwargwadon ɗan zaren nan da yake shimfiɗe a tsakiyar ƙwallon dabino. Ba za a zalunce ka ko kamar wannan ba. Idan aka zo cinikin dabino, ana amfani da ƙwallon cikin, ta yiwu za a iya cire wani abu a ciki. Wani yana iya sayan dabino saboda ya ɗauki ƙwallon. Abinda kuma ya fi yawa shine ana sayan dabino saboda saman. Wanda ya zo buƙatar wannan abun saman wanda shine asalin dabinon, ba ruwansa da ƙwallon, don in ya ci zubarwa yake yi, ko kuna tarawa? To akwai wanda ya taɓa in yana duba dabino in zai ci ya tsaya yana tuna fatar da take lulluɓe da shi? Na ci cirewa yake jefar, tana ma damunsa. To banda ita fatar kuma, wannan ɗan zaren da yake tsakiyan shi kuma wanda ya shimfiɗu akan wannan, shi yana da wata daraja a jikin dabino? To banda shi, wannan ɗan ƙaramin point ɗin nan da yake ƙarshen saman dabinon, shi kuma me a cikin dabinon? Wa ma ya taɓa ma kulawa da shi in ba yanzu da kaje ina faɗa ba? To sai Allah ya ce ko kaman ɗan wannan ne, Allah ba zai zalunce ka ba. In dai haƙƙinka ne, ko ɗan fatar, in haƙƙinka ne, ko ɗan wannan zaren ne wanda kai zubarwa kake yi, amma in akwai haƙƙinka a wurin Allah da ya kai kamar ɗan wannan zaren, sai Allah ya baka kayanka. Wannan shine asalin abin da zai fassara maka faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aiki ko gwargwadon zarra ne, sai ya ga kayansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Idan ma sharri ne, komin karancinsa, sai ka ga kayanka. Kun fahimci ma'anan wala yuzlamuna fatila? Don Allah ya nuna maka cewa tsantsan adalci ne za a yi. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Allah ce yau za a yi wani irin sakamako da duk abin da mutum ya yi zai samu kayansa. Yau ba zalunci. Idan a duniya kana tunanin akwai wani abin da ka yi da za a iya ɓoye maka, ko za ka zo ka yi aiki sai kun yi yajin aiki, akwai wacece, ko kai a ce gwamnati bata gama baka haƙoƙinka ba kuma bata baka aikin ba, ko ai an muku kaza ba a yi kaza ba, ba yadda za a yi dai a ce akwai wani da yake da haƙƙi da za ka ce ya biya ka 100%, in dai haƙƙi ne ɗan adam. To amma shi Allah Maɗaukakin sarki zai baka shi jaza'an mawfuran kamilan mutakamilan, zai baka shi a cike, kuma babu wani abin da za a rage maka ko da gwargwadon fatar dabino ne, ballantana zaren dabino, ballantana ɗan ɗigon da yake saman dabino. Shine fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Sai Allah ce wa man kana fi hadhihi a'ma, amma duk wanda ya zama a cikin nan, yana nufi a nan duniyan, a'ma makaho. A'ma shine faqidul basar, wanda baya gani. To amma gani a harshen Alƙur'ani gani biyu ne. Akwai gani na wannan gululun idon, akwai kuma gani na basira wanda shi da ƙwaƙwalwa ake gani. Ganin da Allah yake nufi a nan shine gani na basira, ba gani na ido ba.
Da Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai, ya juya baya saboda makaho ya zo masa. Wannan makahon da ake gani ake magana shine faqidul basar, wanda baya da gani na ido. Amma wannan da Allah yake magana akan sanfa, darajar sa ce ma ta sa har Allah yake mu'ataba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe maganar ba ana nuna kaskanci don mutum makaho bane, a'a, ana nuna kaskanci ne don mutum baya da basirar da yake iya gane gaskiya. A addinin Musulunci rashin gani na ido ba kaskanci bane, daraja ce. Yana ɗaya daga cikin mafi girman ma abin da ke nuna darajar mutum shine idan Allah ya karɓe masa ni'imar gani. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ke musanye wa mutum ya karɓe masa kawai sai ya bashi aljanna gaba ɗaya cikakkiya, full package ɗin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani sakamakon da ya dace da muminin da Allah ya karɓe masa ni'imar gani kawai sai dai ya bashi aljanna. To makanta a wurin waɗansu daraja ce. Shi yasa wannan mutumin da ake magana a kansa ya zo ne fa zai musulunta. Sai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin tattaunawa da manya-manyan mutane cikin Qurayshawa. Su sun ƙi su musulunta, su kuma ba sa so ana haɗa su da talakawa. To yau kuma sai ga makaho. To suna gani wannan yawa ne, ya kana cikin magana kuma makaho zai zo ya disturbing din. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan canza fuska, sai ya ci gaba da magana da su, sai bai saurari makahon ba. Shine Allah ya saukar da wannan surar, ya ce masa, ya ce kaga ya juya baya ya rabu da shi, wai saboda shi makaho ne. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Wa ya gaya maka ko yanzu shi ya zo ne ya karɓi abin da kai kake ƙoƙarin tallansa a can? Su kana ƙoƙari akan su karɓa, shi kuma ya zo da kansa yana so ya karɓa. Fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Fa amma man tagha, a'a, fa amma man, wa amma man ja'aka yas'a, wanda ya zo maka yana sauri shi da kansa don ya karɓa, shi kuma ka juya baya ka bar shi. Sai Allah ya ce kalla, kar ka sake haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama Abdullahi ibn Ummi Maktum, ta yadda duk lokacin da ya zo wuri sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kansa ya je taryo shi, ya kawo shi, sai ya zaunar da shi kusa da wurinsa, yana ce marhaban billadhi atabani fihi rabbi, maraba da wanda a sanadiyarsa Allah ya mun gyara. To kaga ashe makanta ba makantan ido ake magana ba. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Wannan makaho na ido ne, ba da shi ake magana ba. Ana magana ne akan fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce asalin makanta ba shine makantan rashin gani ba. A wurin Allah wannan ba makanta bace. Shine ya ce fa innaha la ta'mal absar, ido ba shi yake makancewa ba, walakin ta'mal qulub, zuciya ce take makancewa. Su ne waɗanda suka makancen da Allah ya ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun, su bebaye ne, ba sa iya magana, amma ai kana ji suna magana kuma, tunda a kansu ne Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu. Ai bebe baya magana, amma nan an ce qalu. Don haka bebancin ba na rashin magana da harshe bane. Summun, su marasa ji ne, bukmun marasa magana ne, umyun marasa gani ne, fahum la yarji'un. Don haka taya za a yi su iya dawowa in kana kiransu? In ka kira su ba sa ganin ka, in ka yi magana da ƙarfi ba sa jin ka, sannan su ba za su yi magana kai kuma ka gane ba. In suna tafiya zai yiwu su dawo? To irinsu ne Allah yake faɗa cewa waɗannan suna da makanta ne na zuciya, ba makanta ta ido ba. To su ne Allah ya ce ranar da za a tashi kiyama, a nan duniya mutum ya zama irin wannan makahon wanda baya ganin gaskiya, fa huwa fil akhirati a'ma, to a ranar kiyama sai ya fi makanta ma. Kun fahimta ko?
Don haka a'ma na farko ɗin nan ismul fa'il ne, amma a'ma na biyu kuma shi kuwa sigatu tafdil ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, duka iri ɗaya ne, amma abin da ya fi shine wannan na farkon a'ma wanda baya gani, a'ma na biyu kuma wanda ya fi rashin gani. Kuna fahimta? Wannan shine daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Don haka wannan shine ma'anar fa huwa fil akhirati a'ma, a ranar kiyama ya fi yawan makanta ma sama da makantarsa ta duniya. Abinda zai fassara maka cewa wannan sigatu tafdil ne shine da ya ce wa adallu sabila. Kaga adall ai kaga wannan sigatu tafdil ne. Don haka ya fi bata. Batan da duk ka gan shi yayi a nan, ha, in ka je ka gan shi batar a ranar kiyama, to batarsa sai ta fi ta nan yawa. Ina fata ana fahimta. To waɗannan ayoyi da muka fassara, mun ji abin da suke karantar da mu. Shine mu nemi waye shugaban mu tun yanzu. Tun a yanzu ka yi deciding wane ne shugabanka, don tabbas ƙarƙashinsa za ka tashi ranar kiyama. Mu dai mun zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna kuma roƙon Allah ya shaida kuma ku shaida cewa mun zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kansa ne ya sa muke ce raditu billahi rabban, mun zaɓi Allah shi kaɗai a matsayin Ubangiji. Wabil Islami dina, mun zaɓi addinin Musulunci kaɗai a matsayin addini. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula, mun zaɓi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi kuma manzo. Ana ƙara wani? Ana zuwa nan ake tsayawa. Don haka kai ma an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya a nan kawai. Kuna fahimta ko? Wannan shine zai sa kar yauma nad'u kulla unasin bi imamihim, sai a kira ka ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka yadda ka tashi a tutar wani, to shi wancan din zai fara nema, a lokacin ne za a fara sacin, shin zai iya zuwa wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko ba zai iya zuwa ba? Wannan kuma Allahu a'lam. Amma ka zaɓi annabin kai tsaye, to direct dama tare da shi zaka tashi. Shi yasa magabata suke cewa wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka fi kowace albishir wa ahlul hadith, wa'inda su in an ce kullun hidimar ku akan wa kuke yi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waye shugaban ku? In aka ɗauko isnadi, haddathana fulan qala haddath, kan wa ake zuwa ƙarshe? Ana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tsaya. Duk aikin da waɗannan suke yi saboda aje can ne, kuma ana zuwa kansa magana ta ƙare. Wannan sai ya zama shine asalin ma'anar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace al'umma da shugabanta. Duk wanda ya riƙe wani ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, don aka ji ranar kiyama zai yi dana sani sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ranar da mutum mai laifi zai riƙa cizon hannayensa. Idan kana cikin damuwa, mutum yana cizon yatsa ɗaya ne. Don aka je lahira, ba yatsa ɗaya mutum zai ciza ba, ba yatsa biyu ba, ba duka yatsun ba, duka hannun mutum zai riƙa cizo, ya ɗura su a bakinsa yana cizo, yana cewa ya kai cona, ina ma da na riƙe manzo a matsayin hanya ta sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata laitani, ya kai cona, ina ma da ban riƙe wane ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, ya kautar da ni daga hanya bayan gaskiya ta zo mun.
Wa kana shaytanu lil insani khadula. Saboda ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine garanti. Duk wani wanda ba shi ba, wallahi ba garanti ba ne. Ba a ce don ka riƙe wani ka ɓata ba, amma babu tabbas. Tabbas shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu akwai wani, amma shi ma zai iya kai ka zuwa wurin annabin sallallahu alaihi wasallama. Amma tunda ta yiwu ne, ga kuma na tabbas, me yasa ba za ka riƙe tabbas ba? Shi ma wancan ɗin can yake nema, to ku haɗu mana a tafi. Amma kar ka riƙe shi ya zama maka shine ƙarshe. Duk lokacin da ka riƙe shi, sai ya zo faɗan wani abu, sai ce annabi ne ya ce, sai ka karɓa, saboda nan ba shi kake bi ba, wa kake bi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ce, shikenan sai ya zama duk tafiya ake yi. Fassarar abin da annabi ya ce ne kuma ya yi daidai da fassarar almajiran annabin sallallahu alaihi wasallama, eh, gaskiya ne. Saboda in ka bar shi da fassarar zalla, shi ma yana iya fassararsa, ni ma in yi tawa, wannan ya yi tasa, to kuma za a iya samun son rai. To menene hukuncin da zai sa a tabbatar da fassarar da tafi daidai? Shine sai a koma zamaninsa, almajiransa suya suka fassara, shikenan sai ya zama an raba musu. Jama'a, muna fahimta? Allah maɗaukakin sarki ba zai yi tambaya ba a lahira sai akan waye annabinka. Allah ba zai tambaye ka waye malaminka, waye shugabanka, waye shehinka, wane ne wane ne ka ba. Wallahi dukkansu, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Me ka amsa wa manzanni? Waye manzonka? In kana cikin kabari, tambayar da za a yi maka, wane ne ubangijinka, sai kuma mene? Wane ne annabinka? Ba za a tambaye ka kowa ba, ka bar kowa kawai, ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshe. In ka samu wani shugaba ne yana yawan kururuta maka sunan annabi, cewa zai saka ne ka so annabi, to in ya saka ka so annabi, to ya kauce mana ya barka, sai ka riƙe annabin, sai zama duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wurinsa zaka koyo. To mutum ya ce maka ka so annabi, amma ƙarshe kuma yana practices din wasu abu, sai ga ba daidai da na annabin ba, kai kuma sai zama baka so a taɓa shi, kuma ko da an taɓa annabin kai baka damu ba. A'a, in dai da gaske ne, in annabin ake so, to a ce kawai komai namu sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yadda ya ce kafin mu yi, sai abin da ya hana kafin mu bari, shikenan sai a zauna lafiya. Idan mutane suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama shine shugabansu, sun dace da fassarar yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Bari ku ji khasa'is, wasu abubuwa da Allah ya keɓe wa waɗanda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan al'ummar. Idan aka zo ranar kiyama, me Allah zai yi wa waɗanda su ne al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in aka ware su? Abu na farko shine, wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mata tukuicin a ranar kiyama su za su tashi da wani irin wato unique specification wanda ba wanda yake da irin shi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane su. Don in aka zo ranar kiyama za a yi yawan da kasan duk duniya an taru, ya zai gane kai nasa ne? Sannan kuma akwai wanda na annabi ne sallallahu alaihi wasallam amma bai taba haɗuwa da annabin ba, kamar irin mu. To kuma muna so annabi ya gane mu, ta ya zai gane mu? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari, da yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin. Ni ai al'ummata a ranar kiyama za su zo ne suna da hasken fuska, suna da hasken hannaye da ƙafafu, da shi zan riƙa gane su. Duk sauran al'umma ba za su samu wannan ba. Ni ne ina ganin mutum yana ƙyallin fuska da ƙyallin hannaye, sai in ta jawo mutane na. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Abu na biyu shine annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su za su fara tsallake siradi, kuma su za su fara shiga aljanna. Ya ce mu ne na ƙarshe, mu ne na farko. Ya ce a cikin zuwa a zamani mu ne last, amma aka ji kiyama mu Allah zai fara kira. Duk wanda ya zo hanyar siradi, dama an kama hanyar da za a tafi aljanna ne, ko a dungura a tafi a fada a wuta, ko a wuce a je aljanna.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama in aka zo sai a ce shi zai zo ya fara taka siraɗi ya wuce, sai al'ummarsa. Wannan yana daga cikin khasa'is ɗin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, nahnu awwalu man yadkhulu al-janna, bayda annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim. Duk da cewa su an ba su littafi gabaninmu, an ba mu a bayansu, amma mu ne za mu riga su shiga aljanna. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Abu na uku da Allah zai ba wa wannan al'umma wanda ba zai ba wa kowa ba shine mu ne za mu zama shaidun al'ummomin baya. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya ce mana idan aka zo ranar kiyama Allah zai kira Annabi Nuh alaihi salam, sai ce da shi ina Nuhu? Ya ce labbaika wa sa'adaik, ya Allah na amsa gani. Sai ce na aike ka wurin mutanenka, ka je? Eh, na je ya Ubangiji. Ka isar? Na isar. Sai Allah kira mutanen, ko mutanen Nuhu? Sai su zo, ga Nuhu na aike shi, ya zo ya aiko da sako, ya zo da sako na. Sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadir, ba wanda ya zo mana, mu ba mu gan shi ba, mu san shi ba. Ka ji ƙarya a wurin arna. To sai Annabi Nuhu, sai Allah ya ce to kaji sun ce baka zo ba. Sai ce a kira al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su za su mun shaida. Sai a kira mu, sai a ce kun san Nuhu? Duk kowa sai ce mun san shi. Ya je? Eh, lallai ya je. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi faqala, ga abin da ma ya ce. Sai Allah ya ce to kun ji al'umma Annabi Muhammad sun yi shaida, su kuma ba sa ƙarya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ku ne al'umma masu adalci, don haka tunda kuka shaida na karɓi shaidar ku. Haka za a yi wa kowane annabi, al'umman Annabi sallallahu alaihi su za su fitar da shi a gaban mutanensa kar ya ji kunya. Hawa na al'umma akwai daraja. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mu za mu yi aiki kaɗan sai Allah ya ninninka shi da yawa. Mu kaɗai ne Allah ya riƙa ba mu wannan. Ka dubi daren Lailatul Qadari kaɗai fa ta ishi mutum fa duk rayuwarsa. In Allah ya sa ka dace da ibada a cikin daren Lailatul Qadari, to abinda za ka samu fa ya fi abinda mutum zai samu a sama da shekara 80 a cikin dare ɗaya kaɗai. Wannan mu kaɗai aka ba mu, ba a ba wa waɗansu ba. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kwatanta ku da sauran al'ummomi, ku kaman kun zo daga bayan la'asar ne kuka ƙarisa yamma, su kuma sun fara aiki tun daga safe har yamma, ko kuka ɗan ƙarisa sai ana ba su ɗaiɗai ko kuma ana ninka muku, sai kuka samu sama da abin da su suka samu. Daga cikin abin da Allah ya ba mu mu kaɗai wanda bai ba waɗansu ba shine Allah ya ba mu allocation ɗin adadin waɗanda za su shiga aljanna sama da duk duniya ɗin nan. Ku tuna da al'ummomin da Allah ya halitta suka yi ta cika duniyan nan. Ku tuna da shekaru dubbai da aka yi ana rayuwa ana mutuwa. Amma wallahi in aka zo ranar kiyama, kyautar da Allah zai yi wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da annabin sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Imamu Muslim a cikin ai daga Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mutane a gabansa, sahabbansa, ya ce amma tardauna an takunu rubu'a ahlil janna? Shin ba za ku ji daɗi ba Allah ya ba ku allocation ɗin za ku samu 1 over 4 na duka 'yan aljanna, ku ne 1 bisa 4? Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa kabbarna, sai muka yi kabbara. Ku me kuke jira? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ma ya ƙara mun, amma tarzauna an takunu thulutha ahlil janna? Ba za ku ji daɗi ba a ce Allah ya ba ku allocation ɗin 1 over 3 na duka 'yan aljanna? Ya ce sai muka sake kabbara. Ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la arju an takunu shatara ahlil janna. Ya ce ina fatar ma Allah zai ƙara mun ku ne 50% ɗin 'yan aljanna gaba ɗaya. To kun san abin da ya fi wannan daɗi? Shine hadisin Buraida ibn al-Husayb wanda yake cikin Jami'ut Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul jannati 20 wa mi'atu saf. Ya ce ‘yan aljanna sahu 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 guda 120 ne. 80 minha min hadhihi al-umma. Ya ce Sahu 80 daga cikin 120 dukansu 'yan aljanna ne, ai dukansu 'yan wannan al'ummar ne. Wa 40 min sa'iril umam, duk sauran 40 ɗin kuma an raba wa duk sauran al'ummomi. Wannan ya zama Allah ya sake ƙara mana kenan, ya zama muna da 2 over 3 of the total inmates of aljanna. Wannan duka falala ce sakamakon shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau ma nad'u kulla unasin bi imamihim. Allah ka tayar da mu ƙarƙashin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.